Mutanen nan da suka kafurce, Allah Maɗaukakin sarki yana buga mana misalinsu. Allah Maɗaukakin sarki yana buga mana misalinsu, wanda malamai suka yi ma wannan ayar fasara biyu. Fasara ta farko suka tafi bi gairi idmar, cewa misalin waɗanda suka kafurce, wa masalul lazina kafaru ka masalin lazi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Wato waɗanda suka kafurce misalin su kamar mutum ne da ke zauna yana labari da dabbobi waɗanda ga al'ada an san ba su jin komi face ɗan kiran da ake musu, ko wanda zai kira kaji ya san irin yadda zai yi su zo, ko haka wanda zai kira awaki ko tumaki ko raguna ko jakuna ko shanu ya san yadda yake, makiyaya sun san da wannan. To dabbobi waɗanda ba su san komai ba, sai ga ka ɗauka littafi kana ta tafsiri, kana bayani akan hukunce-hukuncen gado da hukunce-hukuncen kisa da hukunce-hukuncen mi ko nake shigowa sai ga jaki ne da akuya su ne kake ma tafsiri, kaga na san baka da hankali. To kaga misali na farko Allah ya ba da misalin su a matsayin mahaukata waɗanda ke magana da abin da bai iya ba su ansa. Kuma haka ne mahaukatan ne saboda suna magana da gumaka. Gumaka na iya ba da amsa. Kaga gwamma ita ma dabba tana jin abin da ake faɗi, kuma in an koya mata wasu 'yan abubuwa tana iya ganewa can kalma ɗaya kalma biyu, ko dabba tana iya ta fahimta. To su gumakan ba su iya fahimtar komai. Kaga misalinsu ya zo daidai kenan. Na biyu suka ce za a yi idimari, sai zama matsalu man yad'u allazina kafaru, misalin wanda yake kiran waɗannan da suka kafirce, ko bani ƙur'ani, misalin waɗannan da wannan da yake kiran waɗanda suka kafirce, kafirai ya zan kana kiransu waɗanda kalmar Allah ta azaba ta tabbatu gare su. To kamar wanda yake magana ne da dabba wadda ba ta jin komai face 'yan nune-nune da kuma kira na kusa da na nesa, shi kaɗai ta sani. An fahimci wannan? Wanda ke kiran dabba, ai an san dabba ba ta karɓawa ko iyaka ta ji sauti. To kamar yadda ka san dabba na jin sauti, su ma haka sautin kawai suke ji, amma ba su fahimta komai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu summun bukmun umyun, ya siffanta su da miyagun siffofi guda uku. Summun su ne waɗanne iri? Kurame, la yasma'una alhaqa, ba su jin gaskiya. Bukmun, bebaye, la yatakallamuna biha, ba su iya furta gaskiya. Duk yanda kai da su ba su iya furta gaskiya. Kana ganin jaki zai iya furta ma kalmar shahada? Akuya fa, kare fa? To yadda ka san waɗannan dabbobin ba su iya furta kalmar shahada, ba su iya su furta ma gaskiya, su faɗi kalma ta gaskiya, haka man waɗannan kafiran duk yadda kai musu wa'azi ba za su iya furta kalmar shahada, su furta kalma ta gaskiya ba sam, domin kalmar azaba Allah ta riga ta tabbatu gare su. Toron da Allah ya aza ginin halittar su ya riga ya ce waɗannan rabon jahannama ne, don haka ba su fahimtar gaskiya. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan da kalmar azaba ta Ubangijinka ta tabbatu gare su, Allah ya doka musu wannan kalmar tun ranar halittarsu, ya faɗi cewa su ‘yan wuta ne. La yu'minuna, to irin waɗannan mutanen ba su imani. Duk yadda za ka kira su da safe ko ka kira su da rana ko ka kira su da dare, ba su yi imani. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da ko dukkanin aya ta zo musu. Don shi ne Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya shekarar 950 cikin al'umma ta yana kiransu akan gaskiya, ba su karɓa mishi ba. Don haka ma da ya zo waje musu mummuna addu'a, kuka yake kai ma Allah, ya ce rabbi inni da autuhum lailan wa nahara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni da autu qaumi lailan wa nahara, lalle ni na kira mutane na dare da yini. Annabi Nuhu a lokacin dare gari ya ɗan lafa, ƙafafuwa sun ɗauke, yakan je gidajen mutane ya riƙa ƙwanƙwasa musu. In sun buɗe ya musu wa'azi. In ya musu wa'azi, maimakon su karɓa, wulaƙanci ma za su yi mishi, sa'annan su kore shi. Ya cin musu lokacin yini, wuraren hutawarsu da wuraren wasanninsu da wuraren kasuwanninsu da makamantansu, duk inda mutane ke taruwa ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga tauhidin Allah. Ya ce amma kirana da nake musu bai ƙara musu komai ba ya Allah illa firara, face gudun gaskiya. Annabi Nuhu ya ci gaba da cewa
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Annabi Nuhu ya ce ya Allah, ni duk lokacin da na kira su, na zo ina ta nuna musu su tuba, su daina bautan gumaka, su dawo domin ka gafarta musu, to sai su sanya yatsunsu cikin kunnuwansu su toshe domin kada su saurari abin da nake faɗi. Haka suke sa yatsu cikin kunnuwa su toshe, sannan kuma su sa sutura su kuma su rufe, su sa rigunansu su rufe domin kada su saurari abin da nake faɗi. To haka suke ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ya kira su dukkanin kira, sai da shekara 950 ne musu wa'azi. Bayan ya gama wa'azi ne na shekara 950, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mishi, ya ce ya kai Nuhu, babu fa waɗanda za su koma yi imani da kai illa man qad amana, sai fa wanda daman ya imani. Waɗannan mutanen fa da kiran da kake musu, da mai kiran tumaki ya musu wa'azi, da jakuna ya musu wa'azi, da karnuka ya musu wa'azi, ya ce su ji tsoron Allah, duka ɗaya ne. Babu wanda zai koma wa astuwa cikinsu. Kalmar azaba Allah ta riga ta tabbata gare su. Dama turan gini turan zane, Allah ya riga ya halittan mu jahannama mutane da yawa. Wala qad zara'na li jahannama kasiran.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يعقلون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الخاسرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabbas qad bi kulli tahqiqin zara'na li jahannama, ya ce tabbas mun tayar, mun halitta domin ƙonawa a cikin wutar jahannama, kasiran minal jinni wal insi, da yawa daga cikin aljanu da mutane. Mun halicce su, ba mu halicce su don komai ba face don wuta kurum. Suna da kunnuwa amma ba su ji da su, suna da idanu ba su gani da idanun, suna da zukata ba su iya tunani da su, suna da komai da kasan kana da amma bai da wani amfani gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce balhum kal an'ami, kai su ma dai yadda kasan dabbobin suke. Kaga mai kiran suke nan kawai mai kiran dabbobi ne, saboda gashi Allah ya ce kamar dabbobi suke, au adallu, kuma sun fi dabbobin bacewa. Domin ita dabba an riga an san haka Allah ya halicce ta ko ba ta fahimta. To amma su a ce ga su ɗan adam, ƴaƴan adam waɗanda Allah ya karamta, wala qad karramna bani adama, Allah ya girmama ɗan adam, suna da sura ta ɗan adam har an aiko manzanni cikinsu, amma su koma kamar dabbobi. Kaga sha'anin nasu ma zai fi ban takaici bisa ga dabbobin ko kuma zai fi muni bisa ga dabbobin. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su da siffofi: summun, kurame ne, la yasma'una al-haqqa, ba su jin gaskiya, bukmun, bebaye ne, la yatakallamuna biha, ba su iya furuci na gaskiya, umyun, makafina, la yubsiruna ha, ba su ganinta, la yubsiruna ha, ba su ganin gaskiya. Sun riga sun ɓace. Don haka in ka faɗa musu gaskiyar ba ta shiga cikin kunnuwansu, in ka gwada musu ita ba su iya ganinta, in ka furta musu ita don su furta ko ba su iya faɗinta. Matacci ne ta kowane gefe, halakakki ne kuma ta kowane gefe. Fahum la yaqilun, Allah Maɗaukakin sarki ce ba su hankali, mutane ne waɗanda suke ba su hankali. Za ka kana yi mutum wa'azi amma bai iya ya gane. To da kaga haka yana cikin category na irin waɗannan mutanen. Haka Allah ya halicce su, in dai wa'azi ne za ka yi to kai ta yi, amma wallahi ba su iya ganewa. Wannan ya daidai da abin da mutanen Annabi Shu'aibu suka faɗa mishi, cewa fa su ba su fahimta abin da yake faɗi. Ga magana yana yi, yana faɗin saƙon Allah mai sauƙin fahimta, zance daga Allah, amma kuma ba su iya fahimta. Ƙalu ya Shu'aibu ma nafqahu.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Allah Maɗaukakin sarki ce ƙalu, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Madiyan sun ce ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu, kai mu fa ba mu iya fahimtar da yawa daga cikin abin da kake faɗi. Kwakwalwar tasu an riga an toshe ta. Wa inna lanaraka fina da'ifan, kuma lalle mu muna ganin ka a cikin mu mai rauni. To dama wanda bai fahimtar gaskiya, idan aka matsa mishi da ka mishi gaskiya bai iya fahimta, kwakwalwar tashi ta yi rauni. To ba abin da yake so a kuma in ba faɗa ba. Shi yasa duk wanda ka ga yana musu musun a zo a yi faɗa, to ka tabbata ta faɗa ta ƙare mishi, abin faɗi ya ƙare mishi, gaskiya ce ta mishi ƙaramci, bai da wani ilimi wanda zai karantar. Don haka babu abin da yake so face a tarkata littattafai gefe a aje, a zo a yi dambe, a yi ta faɗa. Don haka suka ce wala wala rahatuka, ba don da jama'a ka ba, ba don da 'yan uwanka ba, danginka ba, lara jamnaka, da mun jajjefe ka. Wa ma anta alaina bi aziz, kuma kai baka zamo mai buwaya gare mu ba. Kun ga sun mai da magana ta kuma faɗa ko?
To shin waɗannan mutanen zukata ne abbasu da waɗanda suke fahimtar magana, ko kunnuwa abbasu da waɗanda suke saurare, ko kuma idanu abbasu da makafi ne na zahiri ba su gani? Wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ce lahum qulubun, suna fa da zukata, sai dai la yafqahuna biha, ba su iya fahimta da zukatan. Don haka ka gane idanun ma suna da, ba su dai iya gani da su. Kunnuwan suna da, ba su dai iya jin gaskiya da su. Bakin suna da, amma Allah ya rufe su, ya rufe bakin, ba su iya furta gaskiya da wannan bakin kwata-kwata. A wani gurin kuma Allah Maɗaukakin sarki ce shinge sa tsakaninsu da gaskiyar. Ga ta kana ganin ka kawo kusa ga idanunsu, to amma kuma akwai shingen da ake azawa wanda ke hana musu su ga gaskiyar. Duk yanda gaskiyar ta bayyanu, in ta bayyanu kamar rana a cikin birnin nan namu na Sokoto, yanda yanzu akwai wanda zai fito waje ya daga kai ya ce bai ga rana ba. To in ta bayyanu kamar ranar, shi kuma Allah zai sa shinge wanda zai tare musu ganinta, ya zan ba su iya ganin gaskiyar. Allah madaukakin sarki ce waje Allah min baina aidihim sadda wa min khalfihim sadda.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Yayi yawa. Allah madaukakin sarki ya ce waje Allah min baini aidihim saddan, haka ma mun sanya wata toshiya a gabansu, wa min khalfihim sadda, da kuma bayansu mun sanya toshiyar, ko waiwaya sun kai ba su iya gani. Fa aghshaynahum, mun lulluɓe su, fahum la yubsiruna, ba su iya gani. Mun lulluɓe idanuwansu, ba su iya ganin gaskiya duk yanda suka yi ƙoƙarin su ganta. Don haka ga ayoyi nan da dama dai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke karantar da ya hana musu ganin gaskiya duk yanda suka yi ƙoƙarin su gane ta. Allah Maɗaukakin sarki a suratul Isra'i ya ce wa ja'alna fi qulubihim akinnata an yafqahu.
وجعلنا في قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'alna fi qulubihim akinna, haka ma mun sanya toshiya a cikin zukatansu, akinna ay aghtiya wa aghshiya, la yafqahuna ma'ahal qur'ana bal yasma'unahu sama'an taqumu bihi alaihimul hujja. Ba su iya jin qur'ani sam, ko ka faɗa musu qur'ani ba su iya fahimtar abin da ake faɗa musu. Kawai sauti dai zai shiga cikin kunnen su domin hujja ta tabbatu gare su gobe kiyama, amma ko ba su iya fahimtar komai. To haka waɗannan mutanen suke. Wannan misali kenan na kafirai da mai musu wa'azi. Mai musu wa'azi dai ibada Allah ce kurum yake yi, amma fa ya tabbatar da cewa batunsu shiryu al'amari ne wanda yake bayyuwa har abada, kuma duk ƙoƙarin da ya zuba na ga cewa sun shiryu ba za su shiryu ba.